A Katsina an kama uba bisa zargin kashe 'yarsa da ta ƙi a aurar da ita. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta fara bincike kan mutuwar wata yarinya mai suna Ummul Khairi bayan zargin cewa mahaifinta Kabir Sani ya lakaɗa mata duka har ta mutu. An kama Kabir, wanda direban haya ne kuma mazaunin yankin Shagari Locus da ke birnin Katsina, jim kaɗan bayan faruwar lamarin. Mazauna yankin sun shaidawa Daily Trust cewa marigayiyar, wadda shekarunta ke tsakanin 16 zuwa 18, ta sha ƙin amincewa da ƙoƙarin mahaifinta na aurar da ita ga wani mutum da ya zaɓa mata. Shaidu sun ce hakan ya haifar da rashin jituwa a tsakanin 'yan gidan, inda mahaifin ya fara dukanta tun ranar Laraba. Makwabta sun ce sun ji ihun yarinyar kuma sun yi ƙoƙarin shiga gidan domin ceto ta, amma Kabir ya ƙi buɗe masu ƙofa. An ce dukan ya ci gaba har zuwa safiyar Alhamis, inda yarinyar ta suma. Lamarin ya bayyana ne lokacin da wasu daga cikin ƙawayenta suka je gidan domin su raka ta makaranta, inda suka tarar da ita babu rai, yayin da mahaifinta ke shirin yi mata zana'ida. Nan take suka sanar da makwabta, waɗanda suka kira 'yan sanda. Daga bisani aka yi mata zana'ida a makabartar Abatuwa da ke Katsina. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da cewa wanda ake zargin yana hannun 'yan sanda, yayin da ake ci gaba da bincike domin gano ainihin abin da ya haddasa mutuwar yarinyar. Kakakin rundunar DSP Sadiq Aliyu ya ce yana sane da lamarin, amma zai bayar da ƙarin bayani bayan kammala binciken. Maryam Hassan Tamawa, Jakadiya RTV.